Ki ma za ki ji oga ya fara miki sambatu. Abin da bai niyan baki ba, labarin da baki bai niyan ya faɗa miki ba, to a lokacin za ki ji shi. Uwar gida. Ga kuma wani haɗin farfesu, kin gan shi nan, ga shi nan, kin gan shi da kyau uwar gida. Wannan nan za ki haɗin pepper soup ɗinki kamar yadda dai kika saba yin pepper soup ɗinki, in ma na kayan ciki ne, in ma na kaza ne, in na naman rago ne, in na naman sa ne, duka idan kika haɗa yanda za ki yi pepper soup ɗinki, komai kin riga kin sa mishi kayan ɗanɗano da komai, kin tsaftace komai kin sa shi. To shi ma wannan za ki warware wannan zaren da aka nannaɗe shi da shi, za ki sa a ciki tare da shi zai dahu. Za ki ga in kin sa shi a ciki yana dahuwa, yana narkewa, yana narkewa gaba ɗaya. Wannan haɗin idan kika ci, wannan haɗin uwar gida idan kika ci, yana ƙara ma mace ni'ima, yana ƙara ma mace ni'ima sosai da sosai a jikinki. Mu'amalanki da mai gida za ta canza. Inda yana miki wani ɗan guntayen wulaƙanci wulaƙancin su kusan ba su rabo da shi. Wata ran za ki ga an shigo gida ana miki wani ciccin magani, ana wani abu, a'a, to ƙila can wurin akwai matsala ne, ke ba za ki gane ba. Amma wannan haɗin, duk ranar da kika ci wannan, duk ranar da kika ci kika kusanci mai gida, za ku ji bambanci, za ki ji bambanci. Shi kanshi zai labaran da baki tunanin zai gaya miki, zai zo ya gaya miki ba tare da kin tambaye shi ba. To don Allah uwar gida ki zo ki jarraba. Ba na son wata bazawara ko wata budurwa ta zo ta riga ki ansan wannan product ɗin. Ina so ke ki riga kowa zuwa ansa saboda gyaran zamantakewan aurenki da mai gida. Sannan kuma kar ya je ya rinƙa ganin wasu a waje ana leƙe-leƙe. To na me zai rinƙa kallon wasu? Ya riga ya san matar shi duk inda ya je mata cas cas cas. Dama ga tsafta, dama ga kwalliya, dama ga ƙanshi ko ina kina yi. To kuma can ɗin ma an same shi da daɗi. Kin ga labari ya canza kenan.